Babu wani abin da Ɗan Musa ta yi benefiting da shi, tunda mu abin da muke gani a wannan nake tabbatar ma, an ce da ka ba mutum kihi kullum kwan maka koya mai kama kihi. Ba wanda dokta ya koya ma kamun kihi a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, tunda ba mu da yaro ko mai shara wanda dokta ɗauka aiki. In kuma akwai shi wani yaron dokta zai ga mu cewa an ɗauki wani aiki, an taimaki wani, an ma wani kaza, ya zo a faɗi. Amma kuma shine yanzu tunda ta mata kuce, ya dawo yana magana cewa wai a zo a yi jam'iyyar ADC. Sunana Abdulmutalib Dogon Gida.
To, Alhaji Abdulmutalib Dogon Gida, daga ina?
A ƙaramar hukumar Ɗan Musa.
To, me ke tafe da kai a wannan kafa?
Abin da ke tafe da ni, na zo ne in yi tambihi kan maganar 'ya'yan jam'iyyar APC wanda yake yaudara suna komawa jam'iyyar ADC, ko kuma ana kiransu cewa su zo su jam'iyyar ADC. Idan har mutumin jihar Katsina ya ɗauka cewa jam'iyyar ADC jam'iyya ce za a ko kuma ƙungiyar ADC za ta iya zama jam'iyya, to ya yaudari kanshi kamar yadda masu yaudara suka yaudare shi.
Me kake nufi da wannan magana?
To, ai a tsarin yadda muka taho, mun sani tun daga 99, lokacin da jam'iyyar PDP ta ci zaɓe a jihar Katsina. Mun sani waɗanda suka yi adawa lokacin, mai girma gwamna ya kira su, ya yi musu tayin mukamai, sun karɓa. Suka watsar da jam'iyyar ANPP, suka watsar da jam'iyyar APP, kai suka bi jam'iyyar PDP. Kuma mun san irin gudunmuwar da aka ba da a jihar Katsina wadda mai girma gwamna ya ba al'ummar shi, musamman.
Gwamna na wancan lokacin, wani gwamna?
Shine mai girma Matawallen Katsina Umar Musa Yar'adua. Mun sani ya ba mutane mukamai iri daban-daban don a zo a haɗu a gina jihar Katsina, a ciyar da jihar Katsina gaba.
To, ka ce mutane, za mu so ka mana ka bambanta mana, shin mutanen daga ina?
Musamman daga ƙaramar hukumar Ɗan Musa akwai wanda aka ba mukami a wannan lokacin. Ya yi manajan director transport, wanda muke kira sarkin tasha kenan a lokacin. Kuma ya zo ya yi kwamishinan ilimi, ya yi zo ya yi sakataren gwamnati, ya ma yi acting na gwamna, musamman lokacin da mai girma ya tafi, mai girma Matawallen Katsina ya tafi kamfen na shugaban ƙasa. Kusan yana ɗaya daga cikin mutanen da suka tafiyar da jihar. An yi wannan ne ko domin talakan da ke area ko kuma jihar ya samu sauƙi. Amma dai mu a ƙaramar hukumar Ɗan Musa babu wani abin da muka gani na sauƙi a dangane da shi wani mutum, saboda mun sani cewa mai girma Matawallen Katsina duka mukamin nan da ya bashi, ya bashi ne domin yana kyautata zato zai kamanta ma mutane. Amma duka wannan mukamin da ya gama, mu dai a ƙaramar hukumar Ɗan Musa ko mai ko ɗan saifa ba a ɗauka ba a ƙarƙashin shi. Muna da 'ya'yanmu da ƙannewa da sun gama karatu ba su da aikin yi, suna zube a lokacin.
In ke tabbacin ka?
A in akwai shi, in akwai wanda ya san wanda aka ɗauka aiki, ya jaddada mani. Ai ni ɗan ƙaramar hukumar ne. Daga lokacin da ya zama KST, shugaban KST, akwai ma yaran da ke yan ƙaramar hukumar Ɗan Musa suna KST ɗin, zuwan shi aka kore su suka bar wurin. Zan iya gaya masu akwai Ibrahim Bello mai halawa, akwai Salisu na uku, akwai Mani tashar Kaɗanya, irin wani ɗan ƙaramar hukumar Ɗan Musa ya zo.
Tabbaci ke gari, ba zargi ba?
Ba zargi ba ne, tunda akwai abubuwan da aka yi musu wanda ya sa suka bar wurin, wanda kuma sun kai koke gaban shi, babu abin da ya
Ba laifi suka yi ba?
Ba laifi suka yi ba. To, wannan mutum lokacin da ya riƙa wannan mukamai bai taimaki ƙaramar hukumar Ɗan Musa, bai ma ƙaramar hukumar Ɗan Musa komi ba. Har yanzu ya zo bayan cin zaɓe ya riƙe, an ci zaɓe, shi ma yana mulki, ya gangama kayan shi, bar jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC da ta zo ta samu mulki, shi ma ya naɗa kanshi sakataren gwamnati, saboda ka san inda yaro ya tsinci kwabo ne yake tonawa. Har yau sun da ya sa amfanin ofis ɗin, ya sake zuwa ya naɗa kanshi sakatare, kuma mai girma gwamna Aminu Bello Masari da yake dattijo ne a wannan lokacin ya amince ya bar shi.
Ya naɗawa kuma abinda shi shugaban shi zai naɗa shi, kuma ka ce ya naɗa kanshi.
Ayo, ai mutumin Mutumin da ya buɗe ofis kan ai mai kan allocating ɗin shi na gwamnati, shi ya balla wurin ya shiga.
Ana yin haka nan? Anya, Alhaji?
Ai abin da aka yi, mutanen Katsina sun san wannan, ba ina faɗi ba ne ra'ayin kaina. A mutanen Katsina wanda ke cikin gwamnatin Aminu Bello Masari sun san wannan. A kuma kai ɗan Katsina ne, ka samu wani wanda ya san wannan a cikin gwamnatin ya kai fira da shi. Kana aka zo aka sake Aminu Bello Masari ya sake cin zaɓe, ya sake ban mai sakataren gwamnati. Amma dai babu wani abin da Ɗan Musa ta yi benefitin da shi
Tsawon shekarun da aka guda 8 ka ce da ya samu Dan Musa bata samu komai ba kuma.
Tsawon har da Har da wancan huɗu ne da ta zamanin Umaru, wanda ya KSTA, ya yi kwamishinan ilimi, ya yi sakataren gwamnati, har da wancan hudun ta Umaru, babu wani abin da Dan Musa ta yi benefitin da shi. Tunda mu abin da muke gani a wannan nake tabbatar ma, an ce da ka ba mutum kihi kullum kwan maka koya mai kama kihi. Ba wanda dokta ya koya ma kamun kihi a karamar hukumar Dan Musa, tunda ba mu da yaro ko mai shara wanda dokta ɗauka aiki. In kuma akwai shi wanda yaron dokta ya zo ya ga mu cewa an ɗauki wani aiki, an taimaki wani, an ma wani kaza, ya zo a faɗi. Amma kuma shine yanzu tun da ta mata kuce, ya dawo yana magana cewa wai a zo a yi jam'iyyar ADC, yana gayyata 'ya'yan mutane iri daban-daban. Kuma su yaran musamman na ƙaramar hukumar Dan Musa wanda ake gayyata, rashin sanin manufa ne, akwai yarinta. Ka san shi dan Facebook ba dan siyasa ba ne, dan ture-ture ne.
A Facebook ake siyasa?
Eh, haka ta koma ai, haka muke gani a waya. Amma real su sun sani cewa kayan su zama yan Facebook nashi, sun san cewa ai sun gama karatu, sai da suka gama karatu kana suka zama yan Facebook. Amma har ya gama wani mulkin ya sabka, da su da yayyansu babu wanda ya taimaka.
To ku 'yan siyasa ba an taimake ku ba?
To ba mu san abin da aka yi ba a ƙaramar hukumar. Amma akwai ɗan siyasa da aka taimaka, to shine ya sa a gwada mu shi. Mu dai ba mu san shi ba, ba mu gani ba, ba mu kuma ba da labari.
To kai kana ɗaya daga cikin wanda suka tare da shi a wancan dama mutum da
To na yi tare da shi tun daga jam'iyyar PDP, tun da ya dawo PDP. Na yi tare da shi, da ni aka anshe shi a jam'iyyar PDP. Ina gidan minista Ira Abubakar Dan Musa. Akwai gidan Ira Abubakar Dan Musa, annan ya zo muka anshe shi da shi da wani wanda yanzu haka muna tare da shi, ana ce mai Abu Gambo. Amma babu wani abin da muka san mun amfana da shi a ƙaramar hukumar Dan Musa wanda ya sa wani mutum ke gayyata 'ya'yanmu da jikokinmu cewa zo su bi shi.
To yanzu ba ka ganin kila mutane za su ce ko dan kuna yin adawa yanzu da shi ne shi ya sanya kake cewa duk damammakin da ya samu kusan sama da shekara 10 yana cikin gwamnati, amma babu wani wanda ya yi amfana da shi daga ƙaramin hukumar su, ba ganin dan adawa ne kake yin wannan abu?
A ai ni ba adawa ta tare ne, ba ni cikin adawa ne. Ai shi ke adawa, ni ba ni cikin adawa, ni da ke tare da gwamnati ne.
Kana ban kuna ada kai yana adawa da kai ne, misali kana jam'iyyar gwamnati, shi kuma yana dan adawa, ba ka ganin mutane za su ɗauka cewa dan yana adawa da gwamnati ne wannan ra'ayin
Shi ba shi ba dan adawa ba ne. Abinda dan adawa ke faɗi idan ya zo neman al'umma, yakan faɗi inda gwamnati ta kasa, lapses ɗin gwamnati, cewa wuri kaza gwamnati ta kasa, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, wanda wannan wurin kasawa ne.
To shi ma ba yana bayyanawa ba?
A wannan san
Shi yana magana kan tsaro.
Eh, to ai kan tsaro da yake magana, ai yanzu ne da ta kuce hannun shi, amma shi ai ya taba zama chairman na kwamitin tsaro na jihar Katsina kafin wurin Amin Ministry. Amma da ya zama chairman, ko sufo sun saya kan maganar tsaro a jihar Katsina? In akwai sufo wanda aka saya a ma'aikata, a gwada mu shi. Ko sufo. Kuma kuɗaɗe sun ɓace a wurin. Amma ita wannan gwamnatin wadda ta zo yanzu tana magana kare rayuwar jama'a da dukiyoyinsu, ai an ga abin da ta yi. Ta ɗauki mutane mutum 200 wata local government, wata 300, wata 300 da wani abu, wata 100 da wani abu, daraja daraja daidai mutanen da suka yi. To ta ɗauke su, ta ba su kayan aiki, tana biyan su albashi, ta sai musu motoci na hawa, ta sai musu bulletproof, ta sai musu babura don kare lafiyar jama'a da dukiyoyinsu. Kuma tana biye da mutanen da suka samu matsala da magunguna. In dai harbi ne wanda shafi bindiga, da kaje asibiti akwai, za a buɗe maka wuri inda gashi ga yadda za a yi, gashi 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 gashi, har mutum ya warke. In ya warke ne ko har Allah ya abin da ya
Amma ba ganin cewa adawar da yake yi ita wannan gwamnatin tana yin tasiri?
A'a, ai dama shi mai hasada ba adawa ba ne, shine hasada. Ai duk da abu kuce hannun da mai shi yake ya gwada rashin adalci ga al'umma, Allah ya ƙwace abin. Saboda ina so gwada ma dan jarida, shi tsarin na Allah ne. Duk abin da kaga Allah ya baka, walau kuɗi, walau mulki, walau ilimi, ya baka ne dan al'umma ta amfana da shi. Amma idan ka riƙe abin ya zama dan kai kanka kake amfana da shi, to za a waye gari Allah ya ƙwace shi ya kai shi hannun wani. Saboda ai inda zaka fahimci tsarin na Ubangiji, duk hanyar da zai biya ci zaɓe a jihar Katsina ya bi. Duk hanyar da zai biya ci zaɓe ya ci zaɓe. Yana ma proud, yana ma shiga gaban Ubangiji cewa shi zai yi kaza, shi shine wani kaza. Amma da aka zo aka yi zaɓen, ai sai haɗu zaɓe. Kana kuma bayan haɗuwa zaɓen ga rashin yarda da abin da Allah ya yi. Shine ya ce in kujerar nan tashi za ta zama matsala a jihar Katsina, Allah ka canza ta ka kawo wanda zai kamanta mutane adalci. Allah ya canza shi ya kawo Dukko, wanda ba sa zai ci zaɓen ba.
Dikko ya ci zaɓen. Cin zaɓen Dikko ke da wuya, kwana 3 sai fara ƙunƙunai. Kaga rashin yarda da tsarin Allah kenan. Ya ta yi wurin wancan, ya je wurin wancan, ƙarshe ma dai ce zai bar jam'iyya. Har yau tun da shi gwamnan ya san zamantakewa, yana da adalci, suka yi gurbi, suka je gidan shi, suka ba shi haƙuri, suka ce zanna za a yi tare da shi tsakani da Allah. Amma dai bai amince ba, still sai da ya bar jam'iyya. Yau kuma shine ya koma wani wuri ya tumbure yana maganganu akan gwamnati.
To yanzu da ƙarshe, menene kiran ga su 'ya'yan jam'iyyar APC ko da wasu 'ya'yan wasu jam'iyyu da su 'yan jam'iyyar adawa ta ADC ta haɗaka suke jawowa zuwa cikin jam'iyyar?
Abin da muke kira ga 'ya'yan jam'iyyar da 'ya'yan jam'iyya na APC da ADC ke gayyata. A'a, ba gaskiya ba ne abin da su masu gayya suke faɗa su. In ka fahimci tahiyar yadda take, mutum ne wanda ya taɓa party chairman ko wanda ke son party chairman, ko wanda ke takarar sanata ko wanda ke son takarar sanata, ko wanda ke takarar ɗan majalisar jiha ko wanda ke neman takarar majalisar jiha, ko mai son takarar gwamna ko wanda ke neman gwamna. Shine kaga gurbi ne na hasada. A'a, in ana yi ne dan a ciyar da jihar Katsina gaba, ai shi mai girma gwamnan ba mai taurin kai ba ne. Mutum ne wanda ƙofar shi buɗe take ta neman sauraren yadda za a cimma nasara kan abin da aka tasa gaba. Duk da muna ganin akwai sauƙi a cikin jihar ƙwarai da gaske, muna ganin sauƙi ƙwarai da gaske a cikin jihar, to su ba da shawara yadda za a inda ingija abin. Amma ba mutum ba yana Abuja ya shekara 7 ko 8, ila ma ka taɓa zama chairman na kwamitin tsaro a ƙaramar hukumar ka, yan babura da mutane suka haɗa kuɗi aka saya da yan bindigogi na toka da menene da ke area ka, da babura da yan motoci da sauran kuɗin da suka rage, ka gudu ka bar ƙaramar hukumai, ka tafi wani wuri ka je ka yi zaman ka, sai yanzu ka dawo wani ta so ga gaba neman mukami ko kuma kai neman hasada. Ba shi ba ne zai kawo ci gaba a jihar Katsina. Abin da zai kawo ci gaba, ba da shawara.
Matsayinka na wanda ya fito daga ƙaramar hukumar Ɗanmusa, kuma ya kasance shi jigon adawan da jam'iyyar haɗaka ta ADC, ya fito daga wannan ƙaramar hukumar Ɗanmusa. Anya ba ku da fargaba ko tashin hankali akan yadda ake adawa yanzu da gwamnatin APC, ko kuma kuna goyon bayan gwamnatin APC?
Ba mu da fargaba ko wani juyayi akan shi. A'a, abin da dai muke gudu, kada ya yaudari 'ya'yan wata ƙaramar hukuma da ke cikin faɗin jihar Katsina cewa su bi shi, su tai su raka shi, su tura agwagwarwa.
Kuma dai ƙaramar hukumar Ɗanmusa bai da kowa?
In akwai shi, a zo a gwada shi. In akwai, yana da wani mutum a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, ya gwada shi.
Kwanan nan na ga ya anshi wasu tsahin kansiloli.
Shine masu wanda suka yi mulki suka gama ko? To ai shine wannan na ce maka mai neman mulki ko wanda ya rasa mulki. Kaga ta zama ƙungiyar hasada.
Ya adawa take zama hasada?
Hasada ai shine yadda take zama hasada. Ai na ce maka inda gwamnati ta kasa, in ka zo kana bayani inda gwamnati ta kasa, nan ne kake gwadawa cewa gwamnati ta kasa wuri kaza, gwamnati ta yi kaza ba daidai ba ne, gwamnati ta yi kaza ta tsallake can, ba haka ya kamata ta yi ba. Sai ka ba da, sai ka ce zamanin da ina jagora, na jagoranci mutane kan abu kaza, kan abu kaza, kan abu kaza, ga dalilai na wanda ya sa na faɗi wannan magana. Ko gobe idan ana buƙata a zo, za mu ba da shawara. Amma kana faɗin abu wanda babu shi, kana ƙirƙiro yaudara, kana mata kwaskwarima, kana ajiye ta, kana cewa daidai ne. Shine ina so in gwada maka kamar wani makaɗi da ya taɓa magana, ana ce mai ba malami ba, ana ce mai Alhaji Musa Dan Kwairo, yakan ce kowa kai ne ya yabo, yana haɗin, yana biri, yana haɗin malam ne shi. To in dai kun yarda da malam ne, duk da ya zubuɗa bana ta ce na tabbatar da ba ku hana shi ita. Duk da ya zubuɗa bana ta ce to nan za ku gane ba malam ne ba.
To da ƙarshe, me kiran ga 'ya'yan jam'iyyar APC?
Ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Katsina, kowa ya zauna a jam'iyyar APC kuma a ba da gudunmawa a mai girma gwamna addu'a tare da jihar Katsina gaba ɗaya. Allah ka ba mu mafita, Allah ka ceci rayuwarmu ga dukkan abin da yake haɗari a jihar Katsina. Allah ka ɗora musu tsari na daidai. Allah ka cire shedan a tsakaninmu, mu zauna lafiya da junanmu. Allah ka kawo mana zaman lafiya a jihar Katsina. Allah ka taimaki mai girma gwamna, ya bashi jagoranci mai inganci. Muna taya shi addu'a, Allah ya sa mu ka sake kawo tarihi na biyu akan shi bayan mai girma gwamna ya gama gwamna shekara 8, in Allah ya yarda ya zama shugaban ƙasar Najeriya.